Shin ko kun san Real Madrid za ta yi ƙoƙarin biyan kusan Euro miliyan 100 domin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Manchester City? Shin ko menene dalilin hakan? Wai shin menene hukuncin da ɗan wasa Vinicius Junior zai yanke, ko zai yarda ya bar Real Madrid, ko kuwa zai yi watsi da tayin da aka yi masa na zunzurutun kuɗi Euro miliyan 350 daga gasar ta Saudiya? A nan kuma fa za ku ji mu ɗauke da rahoton ɗan wasan da Real Madrid ta zaƙulo domin maye gurbin Toni Kroos. Ko kun san duk da neman da Barcelona ke yi wa ɗan wasa Joao Cancelo, yanzu ta maye gurbinsa da wani ɗan wasa bayan da ƙungiyar Manchester City ta amince da yarjejeniyar siyar da Cancelo ga ƙungiyar Saudiya? Yayin da duk a cikin labaran namu za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar sun ƙulla yarjejeniyar cewa ƙungiyar za ta bashi ya koma ƙungiyar Real Madrid nan gaba kaɗan kan zunzurutun kuɗi. Shin ko Real Madrid za ta ɗauki ɗan wasan kuma? Shin ko kun san Real Madrid na yunƙurin ƙarshe domin ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies? Idan kuma bata yi nasara ba, to za ta shirya gadar zare ga ƙungiyar ta Bayern Munich mai suna mu bar mai dogon buri da dogon burinsa. Duk a yau dai muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyoyi kala daban-daban a faɗin Turai. Amma mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, kafin ka biyo mu a cikin bidiyon tamu, muna fatan za ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na da ƙwarin gwiwar ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar Juventus Federico Chiesa kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Haka zalika, an jefa shakku kan sauya shekar ɗan wasa Armando Broja na wucin gadi, wato zaman aro, zuwa ƙungiyar Ipswich bayan gwajin lafiyarsa da sabon kulob ɗin ya nuna alamun ɗan wasan yana ɗauke da rauni. Har ila yau, ƙungiyar Napoli tana binciken yarjejeniya kan Scott McTominay, wanda za su iya ɗaukar sa a zaman aro tare da wajibcin siye. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Jarrad Branthwaite yana da alaƙa da koma ƙungiyar Liverpool, waɗanda suka yi niyyar yin tayin fam miliyan 63 da ƙarin fam miliyan 7 don siyan ɗan wasan mai tsaron baya na ƙungiyar Everton. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Koopmeiners na ƙungiyar Atalanta shine wanda zai maye gurbin ɗan wasan tsakiya da ƙungiyar Liverpool take nema, wato Martin Zubimendi, wanda ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Real Sociedad. Kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na shirin barin ɗan wasan baya na ƙungiyar ta, wato Castilla Marvel, ya koma ƙungiyar Cardona duk da alakanta shi da gasar Saudi Arabia da aka yi. Hakan ya biyo bayan tafiyar ɗan wasan tsakiya Mario Martin zuwa ƙungiyar Real Valladolid. Har ila yau, anan za ku ji cewa Barcelona ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Atletico Madrid kan yarjejeniyar zaman aro kan ɗan wasa Clement Lenglet, amma zai rattaba hannu kan sabon kwantaragi tare da ƙungiyar Barcelona har zuwa shekarar 2026 kafin ya tafi zaman aron. A nan kuma za ku ji cewa ana hasashen ƙungiyar Tottenham za ta yi tayin fam miliyan 25 kan ɗan wasan ƙungiyar Monaco Vanderson kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa a mako mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta shirya tsab domin yin hamayya da Real Madrid kan siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar River Plate Franco Mastantuono mai shekaru 17, wanda za a bar shi ya tafi idan aka kammala yarjejeniyarsa ta fam miliyan 50. A nan kuma za ku ji cewa a baya ƙungiyar Chelsea ta yi sha'awar ci gaba da neman ɗan wasa Victor Osimhen, amma a yanzu ƙungiyar ta Blues suna neman wasu hanyoyi domin magance matsalar jan lokacin da Osimhen yake masu. A cewar jaridar Sun, Chelsea na son ɗauko ɗan wasa Dominic Calvert-Lewin na ƙungiyar Everton, kuma ana ganin sa a matsayin madadin Osimhen, kuma zai yi rahusa sosai. Ana kuma ganin ɗan wasan Juventus Federico Chiesa a matsayin wanda zai iya komawa ƙungiyar ta Chelsea shi ma. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal kuma ta shirya tsab domin sanar da zuwan ɗan wasan tsakiya Mikel Merino. Ɗan wasan na shirin komawa ƙungiyar daga ƙungiyar Real Sociedad ta ƙasar Sipaniya. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun bayyana cewa Mikel Merino ya riga ya kammala gwajin lafiya a arewacin London ɗin, kuma zai zama ɗan wasa na uku da Arsenal ta ɗauko a bazara bayan David Raya da kuma ɗan wasa Riccardo Calafiori. Har wa yau, ƙungiyar ta Arsenal na tattauna da ƙungiyar FC Porto kan ko za ta haɗa da zaɓin sai na dindindin akan yarjejeniyar zaman aro ta ɗan wasa Fabio Vieira. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona za ta iya sayar da ɗan wasan ba na ƙungiyar ta, wato Andreas Christensen, kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta lokacin bazara. Rahoto daga jaridar Talksport ya bayyana cewa an baiwa ƙungiyar Manchester United damar siyan ɗan wasan baya na Chelsea Ben Chilwell bayan an gaya masa cewa yana da damar barin ƙungiyar ta Stamford Bridge. Kada dai ku manta ku danna mana alamar.
Subscribe. Yayin da anan za ku ji cewa kulob na baya bayan nan da ake alakanta shi da golan ƙungiyar Arsenal, wato Aaron Ramsdale, shine ƙungiyar Southampton, wadda a shirye take ta gabatar da tayin ɗaukar ɗan wasan bayan da ƙungiyar Ajax ta gabatar da tayin ɗaukar sa a matsayin aro, amma ƙungiyar Gunners ɗin ta ƙi amincewa. Anan kuma za ku ji cewa an bayar da rahoton cewa ƙungiyar Juventus ta fara tattauna da ƙungiyar Manchester United game da yiwuwar siyan Jadon Sancho, amma cimma matsayin yarjejeniyar ta kasance da matsala. Rahoton ya ci gaba da cewa Juventus na son Manchester United ta biya wani ɓangare na albashin Jadon Sancho domin ɗaukar ɗan wasan na Ingila aro a kakar wasanni ta bana da muke ciki. Amma ita kuma ƙungiyar ta Manchester United ba ta da shirin yin hakan. Har ila yau, ƙungiyar ta Manchester United za ta siyo ɗan wasan ƙungiyar Fluminense André idan har ba za ta iya cimma matsaya kan cinikin ɗan wasan tsakiya na Paris Saint-Germain da Uruguay Manuel Ugarte. Nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ba ta daina zawarcin sa ba, wato ɗan wasan Bayer Leverkusen mai abin ban mamaki Florian Wirtz, kuma shine babban burinta na shekarar 2025 da take son ɗauka domin mai gurbin ɗan wasa Toni Kroos, wanda ya ritaya daga buga ƙwallon ƙafa. A nan kuma za ku ji cewa a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara na shekarar 2025, Real Madrid za ta gabatar da tan euro miliyan 100 kan ɗan wasan Manchester City Rodri. Duk da haka, a wannan bazarar Real Madrid na iya jawo batun siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Girona Miguel Gutierrez, da fatan za ta sake siyan shi kuma akan farashi mai sauƙi. Yayin da anan za ku ji cewa Liverpool na neman siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Piero Hincapie akan fam miliyan 42, kuma ta sha gaban ƙungiyar Atletico Madrid, Bayern Munich da ƙungiyar Manchester United da Tottenham wajen ɗaukar ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa Real Madrid na tunanin yin yunkuri na ƙarshe don siyan Alphonso Davies a wannan watan. Ƙungiyar Real Madrid a shirye suke su bayar da kusan euro miliyan 30 kan ɗan wasan na ƙasar Canada, amma Bayern Munich ɗin ba ta son siyar da ɗan wasan nata na baya na hagu kan wannan kuɗin. Bayern Munich sun gamsu cewa ɗan wasan mai shekaru 23 zai cika kwantaraginsa na yanzu wanda zai ƙare a shekarar 2025. Idan Real Madrid ba ta samu Davies a wannan watan ba, tabbas za su bar Bayern Munich da dogon burinsu, inda za su je ɗaukar ɗan wasan a shekara mai zuwa idan ya bar ƙungiyar ta Bayern Munich a matsayin wakili na kyauta kenan. Hakan ke nufin Bayern Munich idan bata amshi wannan tayin na yanzu ba, za su tafka asara kamar yadda Paris Saint-Germain ta tafka asara akan ɗan wasa Kylian Mbappe. Alphonso Davies da ya kammala kakar wasa ta bara ne da ƙwallaye uku, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye biyar a wasanni 41 da ya buga wa ƙungiyar ta Bayern Munich, kuma ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyan 'yan wasa a duniya a matsayin ɗan wasan baya na ɓangaren hagu. Haka kuma anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na shirin yin bankwana da matashin ɗan wasan baya Mikayil Faye, wanda ke shirin yin gwajin lafiya a ƙungiyar Rennes ta ƙasar Faransa, bayan an amince da tayin biyan euro miliyan 10 akan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Tottenham Manor Solomon yana fuskantar gwajin lafiya tare da ƙungiyar Leeds United a gasar Championship kafin ya tafi zaman aro. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Vinicius Junior zai jira har zuwa ƙarshen wannan kakar kafin ya yanke shawara kan ko zai ci gaba da zama a Real Madrid ko zai koma gasar Saudi Arabia. Jaridar ESPN ta ruwaito a farkon wannan watan cewa ɗan wasan na Real Madrid ya samu tayi mai tsoka daga Saudi Pro League, amma kuma Vinicius bai yanke hukuncin sauya ƙungiya ba, duk da cewa Real Madrid ba ta son ya bar ƙungiyar tata. Wata majiya ta shaida wa jaridar ESPN cewa Vinicius, wanda kwantaraginsa a Madrid ke gudana har zuwa watan Yunin shekarar 2027, kuɗin fansar kwantaraginsa euro biliyan 1 ne, amma yanzu ba zai yanke shawara kan makomarsa ba har sai zuwa lokacin bazara na shekarar 2025. Yiwuwar lashe kyautar Ballon d'Or ta bana shine dan wasan da ake hasashen zai lashe ta. Wakilai daga asusun zuba jari na jama'a na Saudiya sun tunkari Vinicius da Real Madrid game da yarjejeniyar, amma ba su gabatar da tayi ga ƙungiyar ba, amma sun tattauna batun albashin da ya kai euro miliyan 350 a duk shekara ga ɗan wasan. Kuma ana fatan cewa babbar ƙungiyar ta gasar La Liga za ta tattauna akan rage farashinsa a shekarar 2025, lokacin da Vinicius zai rage shekaru 2 a kwantaragin sai ya ƙare. Yunkurin ƙungiyar ta Saudi Arabia shine Vinicius ya buga wa ƙungiyar Al Ahly wasa kuma ya zama jakadan ƙwallon ƙafa a ƙasar gabanin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034 da za a yi. Wakilan Vinicius Junior sun shaida wa Real Madrid cewa ba sa da sha'awar sabunta kwantaragin ɗan wasan da ƙungiyar ta Real Madrid, domin ɗan wasan yana buƙatar lokaci kafin ya yi la'akari da makomarsa ta Ƙungiyar ta Real Madrid. Yarjejeniyar ƙungiyar ta Saudiya da aka gabatar za ta sanya Vinicius da zama ɗan wasa mafi yawan albashi a duniyar wasanni. Ɗan wasan na Brazil ya lashe gasar zakarun Turai biyu da kofunan La Liga uku tun zuwan Real Madrid a shekarar 2018. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Leny Yoro dai ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Manchester United wacce za ta ba shi damar koma Real Madrid nan gaba kaɗan kan kuɗi sama da euro miliyan 50, cewar jaridar Defensa Central. Yayin da anan za ku ji cewa cikin 'yan wasan da Liverpool ta fi nema yanzu akwai ɗan wasan RB Leipzig Mohamed Simakan, wanda ke shirin barin ƙungiyarsa ta gasar Bundesliga. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta amince ta sayar da ɗan wasan baya Joao Cancelo ga ƙungiyar Al Hilal ta Saudi Arabia akan kuɗi sama da euro miliyan 35. Cancelo shine babban burin Barcelona, amma kuma yanzu ƙungiyar ta La Liga tana la'akari da ɗan wasa Marc Guiu na ƙungiyar Almeria a matsayin madadi ga ɗan wasan na ƙasar Portugal. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball fall for Nasri.